Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30. Ya uwa masu albarka, taken wannan darasin namu na yau shine muhimmancin sallah a Ramadan, wato ginshiƙin addini. Na'am, a yau za mu yi magana akan ibada mafi girma, wato bayan shahada, ita ce sallah. Mutane da yawa suna yin azumi amma suna sakaci da sallah. Wannan babban kuskure ne na cikin al'umma. Da yawan mutane za ga suna yin azumi amma kuma me, wai saboda wai nauyin jiki ko kuma yunwa ko wani abu, sai mutum ya dinga wasa da sallah. Ai na gaji, ko in bari sai la'asar ta yi sai na haɗe ta da azahar, ko kuma an sha ruwa, kai ba zan iya ba yau na ɗan gaji, sai bayan mun yi sallar asham sai na yi sallar magriba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan? Akwai kuskure da yawa fa da muke aikata, yawa masu albarka, mu kula sosai. Babban darasi a nan shine sallah ita ce ginshiƙin addini gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin mutum da kafirci akwai barin sallah. Subhanallah. Wannan yana nuna mahimmancinta ƙwarai da gaske. Azumi ba zai taɓa cika ba, ko kuma ce azumi ba zai taɓa cike giɓin sallah ba idan mutum yana watsi da ita. Azumi ba zai cike giɓin sallah ba idan mutum yana wasa da ita, ko kuma idan mutum yana watsi da wannan sallar. Mu sani ‘yan uwa masu albarka, Ramadan yana sauƙaƙa mana sallah. A wannan wata zuciya tana yin laushi, shaiɗanu an ɗaure su, lada yana ninkuwa. Saboda haka wato wanda bai iya tsayawa sallah ba a Ramadan, to yaushe zai yi? In baka tsaya sallah a wannan wata ba, to yaushe za ka yi? Wanda ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. A wannan wata aka saukar da Qur'ani. To wannan wata da aka saukar da Qur'ani, ya kamata a ce Qur'an nan da aka saukar da shi a wannan wata, abinda Qur'anin nan ya kawo, to a yi shi a wannan wata fiye da sauran watanni. Wannan darasi ne. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, wajibinmu mu kiyaye, mu yi taka tsantsan domin samun rabauta a wannan wata. Mu sani ‘yan uwa masu albarka, sallah tana wato kare mutunci daga zunubi. Sallah tana ƙara wa ɗan adam mutunci kuma tana kare wa mutum mutunci daga zunubi. Zunubi ba ma zai kusance ka ba in kana yawan sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa cewa lallai sallah tana hana alfasha da kuma wato mummuna. Sallah tana hana alfasha da kuma abin da yake mummuna, abin da yake abin ƙi. Idan sallah ta gyaru, to rayuwa ta gyaru gaba ɗaya. Kada azumi ya zama dalilin sakaci, ya ‘yan uwa masu albarka, mu kula. Wasu suna cewa ina jin gajiya saboda azumi, jikina duk ya yi mutu, kaza kaza da sauransu. Amma ka tuna cewa sallah ita ce tambaya ta farko a ranar alƙiyama. Subhanallah. Mu kiyaye sosai ‘yan uwa masu albarka. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu albarka, darussa guda uku da za mu ɗauke su a yau shine: daga yau mu yi sallah a kan lokacinta. Na biyu, mu ƙara nafila ko da raka'a biyu ne a kowace sallah in muka cire sallar la'asar. Na uku, mu yi sallah cikin nutsuwa, ba wai cikin sauri ba da gaggawa, ko kuma muna sallah muna yin wani irin laƙai-laƙai ko muna soshe-soshe, irin muna nuna gajiya. Ka yi sallah cikin confidence, ka nuna Allah subhanahu wa ta'ala cewa wannan ibada da ya jarrabe ka da ita, tunda azumi jarraba ne, bai hana ka kowace iri sauran ibadarka. ‘Yan uwa masu albarka, yau ga wani ƙalubale a kan ka kai mai saurare na ko kuma ku masu saurare na. Yau ka yi alƙawari, ko yau ki yi alƙawari, ko yau na yi alƙawari da kanka ko da kanki ko da kaina.
Ba zan bar sallah ba, ko ba za ki bar sallah ba ta wuce ni ko ta wuce ki ko ta wuce ni, ko da menene zai faru, ko da menene zai faru, kada mu bari sallah nan ta wuce mu. Mu yi wannan sallah akan lokaci. Insha Allah za mu yi ta kuma akan lokacin, kuma za mu kiyaye ta, kuma za mu bi ƙa'idojinta. Alhamdulillah. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu tsayar da sallah. Ya Rab, ka karɓi azuminmu da sallarmu. Ya Hayyu ya Qayyumu, ka gyara addininmu gaba ɗaya. Allahumma amin. Ya Hayyu ya Qayyum. Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, sunayenka kyawawa, ka sa mana ɗaya daga cikin ‘yantaccen bayi cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.